To, da farko dai sai mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ya tunkaro masana'antar Kannywood, ko kuma a ce ya yi ƙarfi ma a cikin masana'antar Kannywood, amma a ƙarƙashin ƙasa. Sai yanzu ne yake ɓulla zuwa ga masu kallo da kuma masu sauraro. To jama'a, da farko dai mu ce inna lillahi. Hankalin manazarci ya tashi sakamakon wannan gawurtaccen fim da ake ƙoƙarin sakinsa a cikin al'umma. Kamar yadda ya bincike ya tabbatar da faruwar wannan abu, wanda yake magana akan cewa wannan fim ɗin na Hausa ne, kuma za a sake shi a cikin Hausawa kuma a cikin Musulmi, wanda kuma fim ɗin yana daga cikin wanda aka kai shi hukumar tace fina-finai. Ya yi tunanin cewa fim ɗin za a dakatar da shi, kuma sai ga fim ɗin ya tsallake sikirinin, ma'ana dai ya samu izini na zuwa cikin al'umma da izinin cewa za su iya kallarsa a haka. Abun da ya gani a cikin fim ɗin a nazari shine akwai taɓe-taɓe da ake yi tsakanin namiji da macen da ba muharramarsa ba, wa iyaz billahi. Wanda kuma wannan fim ɗin sai dai abin da ya sanar cewa ba zai iya faɗa komai ba, sai dai al'umma da kanku ku kare gidajenku da 'ya'yanku da aka ba ku wakilci da kiwo, wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗar da mu kuma ya sanar da mu cewa za a tambayi kowane mutum akan abin da aka ba shi kiwo. Wannan fim ɗin dai mun yi ƙoƙarin mu ɓoye sunan wannan fim ɗin saboda mutane wasu yayin da ka faɗi sunan fim a lokacin da za su fara neman sa kenan. Mun taɓa yin magana akan wani fim mai suna Saki Uku na mutanen Jos, wanda aka taɓa yin sa, wanda kuma sanarwar cewa kada a kalli wannan fim ɗin shine ya ba wa al'umma dama suka dinga lalubo wannan fim ɗin domin kallon sa. Wa iyaz billahi. Hadiza Aliyu Gabon da wannan abu da ya faru da ita na rama, sai gashi ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya, ita kuma saɓanin wancan abin da ya faru da ita, ma'ana Hadiza Aliyu Gabon ɗin, shi kuma shine ya faru da ita a cikin wannan lokaci, lokacin da ake alhini na cewa Hadiza Aliyu Gabon ciwo ne ke damunta sakamakon wancan abin da ta sa aka yi mata da sunan gayu ko gyaran jiki. To wani abu ya biyo baya. A lokacin ne kuma aka ga jaruman masana'antar Kannywood Maryam Yahaya tana ta mulka ƙiba, wanda kuma an gano cewa akwai kwarjini a kan ƙiba, akwai kuma rashin kwarjini a cikin rama. Ko kasance tare da mu don mu binciken ƙwaƙwaf akan wannan fim ɗin da kuma masu shirya fim ɗin da kuma kamfanin da ya fim ɗin da kuma shi kansa ainihin fim ɗin yadda zai gudana da kuma tashar da za su ɗora wannan fim ɗin. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirin namu daga Kannywood.